A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV na HK Online TV, muna muku maraba da kasancewa a cikin wannan wata mai albarka. Allah subhanahu ta'ala amshi ibadunmu. Kamar yadda kuke gani, daga cikin ayyukanmu na wannan gidan TV akwai ziyartar marasa lafiya da marasa galihu da marasa hali, wanda muna ziyartar su ne domin mu ji irin halin da suke ciki, domin a samu su bayan Allah su tallafa musu. Insha Allah, kamar yadda kuke gani, a yau mun ziyarci babban asibitin da ke jihar Katsina, inda muka ziyarci wata baiwa Allah da bata da lafiya, take fama da ciwon diabetes. Wannan baiwa Allah ta samu wannan larura ne kusan sama da shekara guda. Cikin ikon Allah, wasu bayan Allah sun ɗauki hotunanta inda suka sanya a social media. Daga nan ne wata ƙungiya mai suna Humanitarian Help and Support suka ga dacewa su taimaka mata. Wannan ya sanya suka tuntuɓe mu domin mu je mu bincika masu. Mun je mun bincika masu kamar da kuke gani, kuma mun gano cewa tabbas wannan baiwa Allah tana cikin hali, wanda akwai magunguna da take buƙata, akwai allurar da ake rubuta mata duk kwana 6 ake wannan allurar, sai kuma akwai allurar da duk wata ake yin ta kusan 70,000, ita kuma wancan ana yin ta 5,000 5,000. Wanda ita wannan ƙungiya a madadin ƙungiyar sun ce mu gabatar ma wannan baiwa Allah da taimakon kuɗi naira 30,000, wanda insha Allah kamar da kuke gani gashi nan mun hannanta wannan kuɗi ga mahaifiyar wannan yarinya. Sai dai kuma mun tuntuɓi ita mahaifiyar, shin ko akwai wani taimako da suke samu daga sauran al'umma da kuma gwamnatin jihar Katsina?
To, gaskiya bayan Allah suna shigowa bakin gwargwado suna yi mata, amma gaskiya daga fuskar gwamnati dai gaskiya har yanzu ni ban ga wani sako ba tsakanin da Allah. NKTTV ma ina ga sun zo nan sun ɗauki hotukanta har sun sa ni na yi jawabi akan maganarta.
Ya taimaka a taimaki rayuwar wannan baiwa Allah, kasancewa halin take a ciki, wanda sun yi toni daga garin Sandamu. Kan haka muna kira da mai girma gwamnati da kuma sauran 'yan siyasunmu da attajiranmu da ma sauran al'ummar musulmi ga baki ɗaya a taimaki wannan baiwa Allah daga cikin irin wannan halin da ta tsinci kanta. Ƙarshe kuma muna godiya ga ita wannan ƙungiya, Allah ya saka mata da alkhairi, da kuma sauran al'umma ga baki ɗaya. Ita kuma wannan yarinya Allah ya bata lafiya da sauran musulmi baki ɗaya. Muna.